Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi muku barka da zuwa tashan mu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV, domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka, kaman na asararu da na koyon ramli, domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma 'yan uwan fatan kowa ya wuni lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A karatunmu na yau za mu tashi akan mataki na bakwai a ɓangaren Bazdau. Shine a karatun sanin maɗalubi. Wato a nan shine za mu gano maɗalubin ɗalibi. Shine maɗalubi, abin da ake nufi samuwa da buƙata, ko kuma samuwa ko samun abu, wato samuwar buƙatar ɗalibi. Misali, mace ce kake so, sai aka yi da niyyar zan samu auren wannan matar, to shine maɗalubi. Kai duk dai abin da aka yi bincike da niyyar zan samu wannan abun kuwa ko a'a, duk dai ko menene, to shine maɗalubi. Nan ne maɗalubi zai aiki. Misali, kaman mu samu ƙali dakili, shine ɗalibi, to ya yi tafiyar uku. Misali, ƙali dakilin idan ya sauka farko ya tafiyar uku, to maɗalubinsa shine a ɗariƙi. Shine matsalubinsa ɗariƙi, matsalubin ƙali dakili. To sai a ce mun same shi a farko, to saukansa a farko ya yi tafiyar uku kenan. To sannan idan ya zo a ƙasar yana nuna cewa akwai wannan abin, to za ka samu koko. Idan ya zo a yau ɗin ƙasa, wato gidan ɗaya ko gidan huɗu ko gidan bakwai ko gidan 10, za ka samu abun a yau. Kuma bayyanar maɗalubin a ƙasa ɗin ma yana nuna cewa akwai abin da ake nema. Idan yana bayyane, idan matsalubin ɗalibi ya zo a autadun ƙasa kuma infisali da itisali bai gitta a tsakaninsu ba, to za a samu abin da ake nema ɗin a yau ɗin. To wato infisali rashi ne, itisali shi kuma saduwa. To idan bai gitta tsakanin ɗalibi da matsalubi ba, za a samu abun a wunin ranar idan ya zo a yau ɗin ƙasa. Idan kuma matsalubin ya zo a goben ƙasa, wato a mayali autad kenan, su ne kamar haka: gidan biyu ko gidan biyar ko gidan takwas ko gidan 11, to gaskiya ba za a samu abun ba sai an yi addu'a. Sannan idan ya zo a jiyan ƙasa, gidan uku ko gidan shida ko gidan tara ko gidan 12, ko da da itisali ko babu itisali, ko da da infisali ko babu infisali, to ba za a samu buƙatar ba. To alhamdulillahi, karatunmu kenan zai tsaya nan mataki na bakwai, sai wani sati za mu yi mataki na takwas, farma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. To a wannan matakin ne, a wannan matakin na bakwai ne na samun maɗalubin nan ko sanin maɗalubi, za mu yi bayani yadda ake zuba ƙasa ɗin, sai mu gani kuma mu kiyaye insha Allah.
Layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce. Na biyu.